Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Matsalar tsaro na ɗaya daga cikin batutuwan da suke kawo wa ƙasar nan cikas a 'yan shekarun nan. Aƙalla mutum shida 'yan bindiga suka sace a ƙauyen Tudun Wada da Jiyogob da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar Filato. Daga ƙetare, 'yan kasuwa a Nijar sun buƙaci gwamnati ta sassauta dokar hana shiga da fita da wasu kayayyaki daga ƙasar kamar yadda gwamnatin Jamhuriyar Benin ta yi. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba 24 ga watan Jumada Awwal 1446 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiyya. Kanan labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Matsalar tsaro na daga ɗaya daga cikin batutuwan da suke kawo wa ƙasar nan cikas a 'yan shekarun nan, kuma kamar yadda al'ummar ke bayyanawa, akwai ƙarancin jami'an tsaro da ya kamata a ce tare da kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma a koda yaushe. Ƙarancin jami'an tsaro ne ya sa wasu daga jihohin da rashin tsaro ya fi ƙamari suka samar da wasu jami'an tsaro da ke taimakawa jami'an tsaron gwamnatin wajen daƙile hare-hare da 'yan ta'adda ke kaiwa a wasu yankunan ƙasar nan. Aƙalla mutum shida 'yan bindiga suka sace a ƙauyen Tudun Wada da ke Jiyogob da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar Filato. Sakataren ƙungiyar ci gaban Kanam, Shehu Kanam ne ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin a ranar Talata, ya ce an sace mutum ne tsakanin ranar Lahadi da Litinin. A cewarsa, satar mutanen ya zama ruwan dare a yankin. A cewarsa, cikin watanni da suka gabata an yi garkuwa da sama da mutum 30, inda aka biya miliyoyin naira a matsayin kuɗin fansa. Abin takaici, mutane biyu sun rasa rayukansu a wasu hare-hare na bayan nan. Ya bayyana cewa garkuwar mutanen ta yi mummunan tasiri ga al'ummar yankin. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. 'Yan kasuwa a Nijar sun buƙaci gwamnati ta sassauta dokar hana shiga da fita da wasu kayayyaki daga ƙasar kamar yadda gwamnatin Jamhuriyar Benin ta yi. Wannan na zuwa ne bayan da wata sanarwa da hukumomin ƙasar Benin suka fitar a ƙarshen mako, inda suka bayar da izinin zirga-zirgar jama'a da kayayyaki da dama zuwa Nijar. Kafar BBC Hausa ta rawaito cewa hukumomi a Benin sun sassauta dokar ne duk da cewa iyakar ta Nijar na ci gaba da zama a rufe. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimaitin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa matsalar tsaro na ɗaya daga cikin batutuwan da suke kawo wa ƙasar nan cikas a 'yan shekarun nan. Aƙalla mutum shida 'yan bindiga suka sace a ƙauyen Tudun Wada da Jiyogob da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar Filato. Daga ƙetare, 'yan kasuwa a Nijar sun buƙaci gwamnati ta sassauta dokar hana shiga da fita da wasu kayayyaki daga ƙasar kamar yadda gwamnatin Jamhuriyar Benin ta yi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Fatima Musa ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanta Umar Ishaq Umar Sharɗi nake cewa bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.